بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلي وأسلم على خير البرية وأزكى البشرية محمد بن عبد الله سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da arzikin sake haɗuwa a wannan makaranta Africa Academy wanda take ƙarƙashin a kulawar African TV 3 a wannan zama namu na 12 da muke tattaunawa akan aƙidar musulunci. Gabar da muke magana a kanta, irin fa'idodi da ake samu ƙarƙashin tabbatar da tauhidin rububiyya, wato tauhidin kaɗaitakar Allah Maɗaukaki wajen ayyukansa. Abu na tara cikin abubuwan da suke tabbata, suke samuwa, ake girba na alheri wajen tabbatar da tauhidin rububiyya, shi zai baka dama ka tsarkake aikinka ka yi saboda Allah. Annabi Ibrahimu alaihi salam yana faɗa kamar yadda Allah ya gaya mana a cikin Suratul An'am aya ta 79, ya ce inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifa wa ma ana minal mushriki. Na fuskantar da kaina ga Allah Ubangiji da ya halicci sammai da ƙasai, ina mai miƙa wuya gare shi kuma ban zama cikin mushrikai ba. Da Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce ya fuskantar da kansa ga Allah, sai ya ce wanda ya halicci sammai da ƙasai. Ma'ana Allah da ya halicci sammai da ƙasai shi ya kamata kowa ya fuskanta, ya miƙa wuya gare shi cikakken miƙawa. Abu na goma, yana sa mutum ya yarda da hukuncin Allah da ƙaddararsa. Idan ya yarda duk abin da yake gudana a bayan ƙasa halittar Allah ne, juyawar gudanarwar Allah ne, to ai zai ji sauƙi wajen yarda da abin da Allah Maɗaukaki ɗora masa, ba zai jingina wani ba. Ya yarda Allah Maɗaukaki shi ke jarraban mutane da duk abin da ya jarrabe su, da yunwa ko tsoro ko wani abu makamancin wannan. In har ya san haka, to da musibar ta same shi kawai zai ce daga Allah Maɗaukaki ne. Abu na gaba, wato akwai dalilai da suke tabbatar da samuwar Allah subhanahu wa ta'ala bayan dalilai na Alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Za mu magana akan dalilai da suke tabbatar da samuwar Allah Maɗaukaki cikin abin da ba shari'a ba, ma'ana ba dalilai shari'a ba, dalilai na fitra, abin da aka halicci mutum a kansa, dalilai na hankali, da kuma dalilai na gani da ido. Domin wannan zai sa ka samu dama wajen kafa hujja wa wanda bai yi imani ba, don shi in ka gaya masa aya ba zai yadda ba, don bai ma da ta Allah ba shi. Ka gaya masa hadithi ba zai yadda ba, saboda bai ma yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan aikan Allah ba ne. Amma sai ka kafa masa hujja da abin da ya yadda da shi, fitra, nature yadda Allah Maɗaukaki ya samar da shi, da ka kafa masa hujja da hankali, ka kafa masa hujja da abin da ake gani ko ake ji. Da farko, dalilai da suke nuna samuwar Allah Maɗaukaki a fitra, ma'ana halittar bayi da Allah ya yi. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkan wanda za a haifa ana haifansa ne akan wato fitra, akan addini, yarda da kaɗaitakar Allah, yarda da samuwar Allah, sai dai iyayensa su canza masa. Dukkan halitta an halicce ta da yadda da imani da samuwar wanda ya halicce ta ba tare da an koya mata ba.
In ka ga mutum ya canza daga nan, to canza shi aka yi. Canza shi aka yi in ka ga ya canza, amma in ba haka ba da wannan abin yake tashi. Shi yasa hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce iyayensa sai dai iyayensa su mai da shi ba Yahude ko ba Nasare ko ba Majuse, bai ce ko su mai da shi musulmi ba. Saboda asali musulmi ne shi da fitra da halittarsa aka yi masa, ya yarda da tauhidi. Kamar yadda Allah Maɗaukaki ya ce fa aqim wajhaka lid-din hanifa fitratallahi allati fatara an-nas 'alayha la tabdila li khalqillahi dhalika ad-din al-qayyim. Ka tsayar da kanka wa addinin Allah Maɗaukaki miƙaƙƙe, shine abin da Allah Maɗaukaki ya halicci mutane a kai. Ba ka samun canje cikin halittar Allah Maɗaukaki, wannan shine addini miƙaƙƙe. Yana daga cikin abin da ke nuna ɗan adam yadda aka halicce shi yarda da samuwar Ubangiji shine lokacin da ya shiga cikin tsanani, a lokacin yana tuna Allah, zai nemi agajin Allah subhanahu wa ta'ala, ko da ko baya kaɗaita Allah da bauta. Kanan mushrikai lokacin da suke yi wa Allah shirka, amma idan sun shiga cikin musiba Allah suke roƙo. Allah Maɗaukaki ya faɗa a cikin suratul Isra'i aya ta 67, idan har cuta ta same ku a cikin teku, wani haɗari ya tunkaro ku, duk waɗanda kuke roƙo ba Allah ba sai su ɓace, ku neme su ku rasa su, ma'ana ba za ku kira su ba. Amma lokacin da ya tseratar da ku zuwa tudu sai ku kau da kai. Kaga a lokacin da suka shiga musiba Allah kaɗai suke roƙa. Haka nan a cikin suratul Ankabuti aya ta 65 Allah ya ce idan suka hau kwale-kwale sai su rinka kiran Allah Maɗaukaki suna tsantsanta addini gare shi, amma lokacin da ya tseratar da su sai su koma suna shirka. Wannan dalilin yana nuna cewa a fitrar da aka halicce su ne sun yadda akwai Allah Maɗaukaki da ake neman gudunmuwarsa, ake neman agajinsa lokacin da aka shiga musiba. Kenan in ka ga mutum ya kauce to kautar da shi aka yi daga baya. Wannan shi yasa kurma wanda bai taɓa jin magana ba ma, amma idan ya shiga cikin musiba sai ka ga yana tuna Allah subhanahu wa ta'ala, yana neman agajin Allah. Zuciyar mutum sai ta rinka fuskantar sama, tana jiran agaji daga wajen Ubangijinta. A hankalce kuma abin da ke nuna samuwar Ubangiji suna da yawa. Waƙi'i yana nuna wato hankali ya tabbatar da samuwar Ubangiji. Domin babu yadda za a samu abin da aka halitta sai an samu wanda ya halicce shi. Wannan yana daga cikin abin da kowa yake bi ƙauya. An tambayi wani mutumin ƙauye, wani balaraban ƙauye, aka tambaye shi akan samuwar Allah. Sai ya kafa hujja da hankali da fitra abin da Allah ya halicci mutane a kai. Ya ce ai duk inda kaga kashin raƙumi to yana nuna akwai raƙumin ne, in ba raƙumi ina za a samu kashin raƙumi? Duk inda kaga taku to an yi tafiya ne, in ba a yi tafiya ba ina za a samu taku? Ya ce saman nan da take da taurari da wannan ƙasan da take da hanyoyi da waɗannan tekuna da suke da kumfa, shin ba sa nuni akan wanda ya samar da su? Kaga shi wannan mutumin ƙauye ba ilimi yake da shi na addini ba, amma da aka tambaye shi a samuwar Ubangiji ya kafa hujja da hankali. Wani daga cikin malamai, wasu masu inkarin samuwar Allah Maɗaukaki suka nemi su yi muƙabala da shi akan samuwar Allah, suka sa lokaci, amma shi wannan malami sai ya jinkiri bai zo ba akan lokaci, da gangan yi haka. Yayin da suka tambaye shi yaya aka yi makara, ya ce ai matsalar shi ne abin da ya hana ni zuwa, wata ƙorama ne ta ruwa ta zo ta sha makance tsakanin ni da ku, zan tsallako in zo wajen ku ruwan ya tare, ban samu wanda zai ɗauko ni ya kawo ni ya tsallako ni daga ruwan nan ba. Ya ce sai dai na yi sa'a ina tsaye a wannan wajen kuma Sai ga wani jirgin ruwa ya zo, ba jagora, ba direba. Ya ce kawai sai na hau, shi kenan har ya kawo ni zuwa gare ku, babu kowa a ciki, haka kawai jirgin na hau shi kawai ba jagora ya kawo ni. Sai waɗannan masu musunta samuwar Ubangiji ta'ala suka ce, me kake nufi? Yaya za ka ce jirgin ruwa babu matuƙi kuma ka ce ya kawo ka? Sai ya ce, to ku da kuka musanta cewa wannan duniyar ma haka ta samu babu mai wanda ya samar da ita, me yasa ba za ku gaskata ni idan har jirgin ruwa ya kawo ni ba jagora ba? Ai in dai har jirgin ruwa zai ɗauko ni babu jagora, haka kawai jirgi ya zo wajena shi kaɗai, na shiga cikin sai kawo ni kuma kawo ni inda nake so, kuka ce ba zai yiwu haka ba, ya za a yi wannan duniyar gaba ɗayanta ku ce babu mahaliccinta? Alkur'ani ya yi ishara zuwa ga irin waɗannan abubuwa, ya yi tambaya wa waɗanda ba su yi imani ba. Allah Maɗaukaki ya ce da su, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliquna am khalaqu samawati wal arda bal la yuqinun, a cikin suratul Tur aya ta 35 da 36. Shin ko haka kawai khuliqu min ghairi shay'in, an halicce su ne ba tare da komai, ma'ana ba mahalicci, haka kawai suka samu ba wanda ya samar da su, ko ko su ne suka samar da kansu? Allah ya ce ko ko su suka halicci sama da ƙasa, me yasa ba za su yi imani ba? Kaga wannan abubuwa guda biyu ne ba na uku, ko dai ya zama halittansu aka yi, ko ko su suka halicci kansu. In ko ba haka ba, dole su yadda Allah Ubangiji ta'ala shi halicce su. Su yadda haka kawai suka kasance, wato duniyar na haka kawai ta samu ba mahalicci, wannan ko abu ne wanda ba zai yi ba a hankalce. Ba makawa duk abin da aka halitta a samu wanda ya halicce shi, duk abin da aka yi to akwai wanda ya yi shi. Ko kuma ya zama su suka halicci kansu, suka halicci sama da ƙasa, wannan shi ma ba zai yiwu ba. Da haka ya zama wajibi su yadda cewa Allah Maɗaukaki shine mahaliccinsu wanda ya samar da su, ubangijin talikai baki ɗaya. Wannan wato wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ake cire shi Jubair ibn Mut'im, da ya ji wannan ayar lokacin ma bai shiga musulunci ba, amma da ya ji irin hujjar da Alkur'ani ya karanta ya faɗa, am khuliqu min ghairi shay'in am hum khaliquna am khalaqu samawati wal arda bal la yuqinuna, ya ce sai da na ji zuciyata kamar za ta tashi ta fura ta kada. Hakanan wata tattaunawa ta gudana tsakanin wani mai imani malami da kuma wani mai inkarin samuwar Allah. Shi wannan mai inkarin samuwar Allah yake ce wannan mai imanin, yanzu kai ka yarda da samuwar Allah? Yace ƙwarai kuwa. Yace shin ka gan shi ne? Yace a'a. Ka ji shi da kunne? Yace a'a. Ka sansana shi ne? A'a. Ka taɓa shi ne? A'a. Yace to ya za ka yi imani da abin da baka ji ba, baka gani ba, baka sansana ba, baka taɓa ba? Da shi wannan malami yake ce da wannan mai inkarin samuwar Allah, ya ce kai mai hankali ne, kana da hankali? Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce ka ga hankalinka ne? Ce a'a. Ka ji shi da kunne? A'a. Ka taɓa jin ƙamshinsa ko warinsa? A'a. Ka taɓa taɓa shi da hannu ko da jiki? Ya ce a'a. Ya ce kuma ta yaya za ka ce kana da hankali? Kenan idan har duk abin da ba a ji shi da kunne ba, ba a taɓa shi da hannu ba, ba a gan shi da ido ba, ba a ji warinsa ko ƙamshin, ba a sansana warinsa ko ƙamshinsa ba, to babu shi, to da ya kamata ka ce baka da hankali. Wannan duk yana daga cikin dalilin hankali da suke nuna samuwar Ubangiji ta'ala. Yana daga cikin abin da ke nunawa har yanzu a hankalce, lura da halittun Allah subhanahu wa ta'ala da yi, wanda ya kula da yadda Allah ya halicci sama da tudunta da faɗinta da abin da Allah maɗaukake zuba a ciki na taurari manya-manya da ƙanana, wanda wasu taurarin ana maganan cewa akwai taurarin da sun fi rana girma, kuma rana da ake maganar cewa duniyan nan sai ka sa dubban irin wannan duniyar da muke ciki a cikin rana gaba ɗayan.
Dubbai, wasu sukan ce miliyan. A samu duniya duniya irin wannan da muke rayuwa a ciki, sai an samu miliyan duka a zuba su a cikin rana. To amma cikin taurarin da Allah Maɗaukaki halitta a sama akwai waɗanda suka fi ranar girma. Ga haske, ga masu tafiya a ciki, ga waɗanda suke wuri ɗaya. Ka duba ka gani yaya suke tafiya a sararin samaniya dare da rana, kuma suna da wata tafiya da Allah Maɗaukaki ya tsara musu, ba sa kaucewa. Mutum ya lura da irin tekuna waɗanda Allah Maɗaukaki ya shimfiɗa su a cikin ƙasa kowane ɓangare, da duwatsu manya-manya da Allah Maɗaukaki ya sanya suka zama turaku a bayan ƙasa, tare da bambance-bambancensu da bambance-bambancen kalarsu da girmansu da yanayinsu, kamar yadda Allah Maɗaukaki ya ce a cikin suratul Fatir aya ta 27 da 8. Da aka ga duwar watsu farare da jajaye, launukansu daban-daban, wasu kuma za ka gansu baƙaƙe-baƙaƙe. Haka nan Allah Maɗaukaki ya mutane ma da dabbobi da suke tafiya a bayan ƙasa na daji da na gida, launi kala daban-daban. Duk waɗannan abubuwan lura ne. Haka nan mutum idan ya kura da ruwa da ke bayan ƙasa wanda yake tafiya daga nan zuwa nan don bayi su amfana da shi, da abin da yake shimfiɗa a bayan ƙasa na dabbobi kala-kala da tsirrai waɗanda suke da bambance-bambancen ɗanɗano da kala, duk da cewa za ka iya samun su a ƙasa guda ɗaya, ruwa ɗaya yake shayar da su, amma saboda ƙudurar Allah da ikonsa da hikimarsa da rahamarsa da bayi, sai ka ga cewa ɗanɗanon ya sha bamban. Wannan duka ya isa ya tabbatar maka da cewa lallai Allah subhanahu wa ta'ala shi ne mahalicci shi kaɗai, kuma gare shi ya kamata a dogara a koma zuwa gare shi. An tambayi al-Imam Shafi'i rahimahullah dangane da samuwar Ubangiji ta'ala, ya ce haba kukuwa, yaya za ka ga gashi nan kana ganin itatuwa iri ɗaya ne, amma ɗanɗanon su iri ɗaya ne. Tsutsa za ta ci ta fitar da shi a matsayin datti, amma idan ƙudan zuma ya zo ya sha sai ya fitar da zuma. Akuya da raƙumi da dabbobin gida su ci sai su yi kashin dabbobi, amma sai ka ga barewu idan sun ci su kuma sai su fitar da almiski. Kuma duk wannan abu ɗaya ne, banda Allah ba waye isa yi wannan abu? Wannan kawai ya isa ya nuna maka samuwar Allah subhanahu wa ta'ala. Idan mun wuce dalilai na hankali, abu na uku shine dalili na wato gani da ido, abin da yake faruwa waƙi'i. Za mu ga cewa yadda Allah Maɗaukaki yake karɓan addu'ar bayi idan sun nemi agaji ya kawo musu agaji, su nemi ya yaye musu baƙin ciki ya yaye musu. Ka duba ka gani, mabuƙaci ya shiga cikin tsanani, ya faɗa cikin halaka, ya faɗa cikin abin tsoro a tudu ko a ruwa ko a sararin sama. Da aka ga cewa mutane suna cikin tsanani saboda matsaloli da suke da ciki da shi da rashin lafiya da yunwa da sauransu, amma bukatu da tsanani su mayar da su zuwa ga Ubangiji su nemi agaji, suna roƙon Allah Maɗaukaki kuma ya kawo musu mafita. Ai duk wannan ya isa ya nuna maka cewa samuwar Allah, ya nuna maka samuwar Allah subhanahu wa ta'ala. Za ka ga mutum ya shiga cikin tsanani yana neman mafita, ya koma ga Allah ya bashi mafitan ta inda baya tsammani. Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardi a ilahum ma Allah qalilan ma tadhakkaru. Wa yake amsa addu'ar wanda ya shiga cikin tsanani in ya roƙe shi, ya yaye masa wannan damuwar, kuma ya sanya ku khalifofi a bayan ƙasa? Shin akwai wani abun bauta tare da Allah? Babu. Amma kaɗan ne daga cikin mutane suke wa'azantuwa. Suratul Namli aya ta 62. Ko shakka babu, samun biyan buƙata da bayi suke a wajen ubangijinsu in sun roƙa, da yaye musu baƙin ciki da damuwa da yake, yana daga cikin mafi girman dalili da ke nuna samuwar Allah. Ayoyin Alkur'ani da suka tabbatar da wannan suna da yawa. Annabi Nuhu alaihi salam ya roƙi ubangijinsa kuma Allah ya ce muka amsa masa a cikin suratul Anbiya aya ta 76.
Hakanan cikin suratul Anfal aya ta 9, yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa suke neman agajin Ubangiji kuma ya amsa musu. Duk wannan ya nuna samuwar Ubangiji ta'ala. Hakanan mu'jizar annabawa ita ma tana nuna samuwar Ubangiji, domin ayoyi da mu'jizozi da annabawa suke zuwa da su wanda mutane suna gani ko su ji, hujjoji ne yankakku akan samuwar wanda ya aiko su, shine Allah. Saboda abubuwa ne da suka saba wa al'ada wanda Allah maɗaukaki ba su don su zama ƙarfafa, don ƙarfafa gare su ga isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu ga Annabi Musa alaihi salam da ya buga sandansa a cikin teku, tekun ya rabu, aka samu hanyoyi 12, ga kuma nan abin nan ruwa tsakanin wannan hanyar da hanyar manya-manya kaman dutse. Amma haka Allah Maɗaukaki ya buɗa musu ƙofofi suka tafi, adadin su adadin jama'a su 12. Haka nan Annabi Isa alaihi salam da Allah Maɗaukaki ya ba shi dama, yakan roki Allah Maɗaukaki ya ba shi dama ya yi addu'a Allah ya raya masa matacce da izinin Allah. Haka nan ya suranta a tsuntsu kuma ya zama tsuntsun da izinin Allah. Haka nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama lokacin da Qurayshawa suka nemi mu'jiza a wajensa, Allah Maɗaukaki ba shi dama wata ya kece guda biyu a gaban mutane, mutane suka gani. Haka nan Annabi Nuhu alaihi salam da ya roƙi Allah Maɗaukaki akan saɓa wanda mutanensa suka yi masa, kuma Allah ya roƙa ya kawo musu ruwan tufana. Haka nan Annabi Yunus alaihi salam lokacin da shi ma ya shiga cikin yanayi ya roƙi Allah Maɗaukaki ya kawo masa mafita, kifi ya haɗiye shi a cikin suratul Anbiya aya ta 87 da 88. Wa dhannuni idh dhahaba mughadiban, ma'abocin kifi yayin da ya tafi yana cikin fushi, fa dhanna allan naqdir alaihi, ya zaci cewa ba za mu kuntata masa ba. Fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanaka, sai ya kira ya roki Allah Maɗaukaki a cikin dufai, ya kadaita Allah Maɗaukaki da bauta, ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Allah ya ce fastajabna lahu, sai muka amsa masa. Waɗannan duka ayoyi ne waɗanda suke ake gani da ido ko a ji, wanda Allah yake bayarwa annabawansa don ƙarfafan da'awar da suka zo da ita. Yana nuna samuwar Allah Maɗaukaki da ya aiko su. Bangare na biyu na tauhidi shine tauhidul uluhiyya, wanda shine ginshikin da'awar annabawa gaba ɗaya. Saboda kamar yadda muka faɗa a baya, galibin mutane sun yi imani da tauhidin rububiyya. Abinda ake samun rigima tsakanin mutane da annabawa shine tauhidul uluhiyya. Sun yadda Allah ne mahalicci, amma su suna ganin ba zai yiwu a ce Allah kaɗai za a bauta ba, dole a haɗa da wasu allolin, wal iyadu billah. To shine al-uluhiyya kenan. Allah shi kaɗai ne abin bauta. Wanda yake inkarin rabe-raben tauhidi, in ka tambaye shi shin wane ne ya cancanta a masa bauta shi kaɗai, zai ce maka Allah ne. To dan me zaka musanta tauhidul uluhiyya in dai haka ne? Abin da ake nufi da al-uluhiyya al-ubudiyya, bauta. Abin da ake nufi da tauhidin shine kaɗaita Allah Maɗaukaki da ayyukan bayi na bauta. Ma'ana bayi a bautar da za su yi kasi wa kowa sai Allah Maɗaukaki. Kamar roƙo, irin roƙon Allah da ake yi, ba za ka roƙi wani da irin siffar roƙon Allah ba sai dai Allah shi kaɗai. Ko ka yi bakance, ko ka yi yanka, ko irin yadda kake tsammani a gun Allah, ko irin soyayyar da kake wa Allah, ko irin tsoron da kake wa Allah, ko irin dogaro da kake wa Allah, ko neman tsari da kake a wajen Allah, ko neman agaji irin wanda kake a wajen Allah, ko neman taimako. Duk waɗannan ba a yin su wa kowa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka duk abin da aka ce wannan abin ibada ne, baya halatta ka yi wa wani annabi ne ko mala'ika ko manzo ko wani shehi ko wani gunki ko wani malami ko wani waye, ba ka masa irin wannan sai Allah subhanahu wa ta'ala. Shi wannan tauhidin yana da sunaye da yawa. Wasu suna ce masa tauhidul amal, wasu su ce tauhidul qasdi, wasu ce tauhidul iradati wat talab. Duk sunayensa ne, saboda ɗaukakarsa ya samu sunaye da yawa. Shine asalin makasudin da'awar annabawa. Idan Allah Maɗaukaki ya kai mu karatu na gaba, za mu ɗora akan wannan gaba. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah Maɗaukaki ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.
Hey, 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 hey.